Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta ta da safiya da yammaci, to ana kare shi daga shaidanu gaba ɗaya. Ita ce a'azamu ayatin fi kitabillahi azza wa jal. Mafi girman aya a littafin Allah ita ce Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatu wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ita ce duk Qur'ani babu ayat da kai wannan daraja da girma. To shine a lokacin sai shi Iblis yake ce masa, in tunatar da kai wani abu a littafin ku na Qur'ani da idan ka riƙe duk abin da aka baka gadi Allah zai kare maka shi ko da baka wurin? Sai ce eh. Sai bashi Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muna neman tsarin Allah daga shaidan wanda yake la'ananne. A wannan addu'a karanta da arab ayatul kursi ne wanda mun yi magana a kanta a cikin azkar na ba'da sala. Aya ce a cikin Suratul Baqara, aya ta 255. Ita ce a'azamu ayatin fi kitabillahi azza wajal. Mafi girman aya a littafin Allah ita ce Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatu wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ita ce duk Qur'ani babu ayat da kai wannan daraja da girma. Hadisi riwaya ne na Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta ta da safiya da yammaci, to ana kare shi daga shaidanu gaba ɗaya. Yana zaune iya jira kawai sai ga wani ya zo kamar matashi wanda yake kamar daidai gabar isa munzali na balaga. Da ya zo wajensa sai mar sallama, sai amsa. Ya ce sai na yi musafa da sai na ji hannunsa haka, hannun kamar hannu hannu, gashi gashin kare kare haka a hannun. Jikinsa ma sai na ji kamar gashi gashi ne na kare. Kai wane ne? Sai ya ce shi aljani ne. Kai kake zuwa ka ɗebi wanda? Ya ce ai mun ji labarin kana ba da sadaka ne, kai mutumin kike, sai muke zuwa wajen ka neman sadaka. Ya ce na ba ku kuke kwasa, ku kuke ɗiban abu ban bayar baka ce wai an ce ina sadaka. Kenan automatically dan an san wane mai sadaka ne sai a je a ɗiba babu izinin sa? In an yi haka an yi adalci? Ba a yi ba. To shine a lokacin sai shi Iblis yake ce masa, in tunatar da kai wani abu a littafin ku na Qur'ani da idan ka riƙe duk abin da aka baka gadi Allah zai kare maka shi ko da baka wurin? Sai ce eh. Sai bashi Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Shine sai ya garza ya zo ga manzon Allah ya ce kaza. Shine a riwayar Abu Hurairah ce sadaqa wa huwa kadhubun. Annabi ya ce a nan ya faɗi gaskiya amma dai makaryaci ne. Kaga adalcin musulunci, har Iblis an gaskata. A riwayar Ubay ya ce sadaqal khabith, shi khabith ne amma kuma a nan gaskiya ya gaya maka. Kaga kenan shaidan ne yayi fatawar Ayatul Kursi da amma annabi ya tabbatar da ita. Kuma Iblis ne ya ce ujira minna, annabi kuma ya tabbatar da haka. Wanda yake karantar da musulmi na kware, a bakin kowa ka ji gaskiya kana iya daukanta. A musulunci kowa ya faɗi gaskiya ka ɗauke ta. Ita gaskiya ba a duba waye faɗe ta, ita gaskiya ake ɗauka aiki da ita. Kar ka waye gari ce ita gaskiya sai wanda ya faɗa muke da ita. A'a, duk wanda ya faɗi gaskiya ana ɗaukan ta, saboda duk sharrin ɗan adam ai bai kai Iblis ba, amma Iblis ya faɗa kuma annabi ya gaskata shi akan haka. So kar mu waye gari mu ƙaryata gaskiya don wani bai ɓangaren mu, ba a haka. Duk wanda ya faɗi gaskiya gaskiya ce, duk wanda ya faɗi ƙarya ƙarya ce. Mafhum? Tayyib. Don haka sai karantar da shi wannan addu'a ta Ayatul Kursi. Don haka mu karanta ta da yammaci, da safiya da yammaci. In ka kula ko a nan muka tsaya kadai, ana karanta Ayatul Kursi akalla a wannan karatun da muka yi sau bakwai, sau biyar bayan kowace sallan farilla, safiya da yammaci sau nawa? Sau biyu. An zama nawa? Ga kuma ɗaya da za mu yi a gaba lokacin kwanciya, sau nawa? Takwas. A kullum zaka karanta Ayatul Kursi sau takwas. Wallahi yanzu wani musulmin rabansa da ya karanta ta in ya iya yau watakila kwana 3 ko 4 bai mai ba. Wani ma aka yi rashin sa'a tun da aka shiga sabuwar shekarar nan bai Ayatul Kursi ba, amma duk harkar duniya ya santa, ko me ake na duniya ya sani. Wani zai iya zama online a cikin awoyinsa awa 14 yake akan intanet, yana fita a WhatsApp ya shiga Twitter, yana fita ya shiga Facebook, yana fita ya shiga Instagram, yana fita ya shiga TikTok, ya shiga kaza, ya shiga kaza, amma labarin lahira fala saddaqa wala salla. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kar mu yadda duk amfanin online ya kai mu ya baro mu. Mu yi alaka da intanet ta hanyar da za ta gyara alakar mu da Allah, ta gyara mana duniya ba ta bata ba. Sannan kuma kada mu yadda wanne ya taba alakar mu da Allah. Kar ya takaita maka karatun Qur'ani, kar ya hana ka yin azkar, kada ya hana ka yin sallah cikin nutsuwa, kada ya hana ka yin bacci lafiyayye. Dole na abubuwan ka yi su. Wato surori guda uku da ake neman taimakon Allah da kariya daga shaidan a Qur'ani su ne surori na Ƙarshe gaba ɗayan an fara karanta Ƙur'ani daga sama, Suratul Fatiha zuwa Bakara, waɗannan su ne na ƙarshe, su ne sura na 112 da 113 da 114 a cikin Ƙur'ani. Mafhum? Tayyib. Asalin hadithin riwaya ne na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadithi na 3575. Sahabin da ya ka hadithin kuma shine Khubayb radiyallahu an. Wannan hadithi, manzon Allah ya karanta da mu karanta waɗannan Qul huwallahu ahad da Qul a'udhu bi rabbil falaq da Qul a'udhu bi rabbin nas a lokacin zikirin safiya da zikirin yammaci. Kuma annabi ke cewa man qara'aha thalatha marrat hina yusbihu wa hina yumsi kafathu min kulli shay'in. La ilaha illallah. As-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya karanta su kafa uku lokacin da gari yake wayewa, daga sallan asubansa zuwa fitowar rana, haka daga sallan la'asar zuwa faduwar rana, ya karanta su sau uku uku, kul huwa uku, falaki uku, nasu uku, annabi ya ce sun wadatar da shi da kowane abu na rayuwa. Duk wani abun da dan adam ke tsoro sun wadatar da shi. Duk wani alkhairin da kake nema sun wadatar da ka, Allah zai baka wannan dalilin su. Min kulli shay'in, annabi ya ce daga komai da komai in ka karanta su. Ai kusan kowane musulmi akwai su a bakinsa. Wallahi har ga Allah ba ma tuna yaushe muka haddace su. Saboda me? Saboda mafiya yawa tun baka kai dan adam ba, baka yi wayo ba, babarka ta koya maka waɗannan kula'uzai din. Balarabe ce almu'awwidhat, Bahaushe ce kula'uzai. Ai ni dai ba sai da na haddace su ba. Tun ni an kai da tsangaya ina dan ƙarami, ina ƙarami na tafi tsangaya. Ina zaton ban wuce shekara 3 da kaɗan zuwa 4 ba na fara zuwa karatun allo na Qur'ani. Amma kafin a kai ni waɗannan duk mun iya su, saboda iyaye mu ba su ci amanan mu ba. Gabannin in tafi tsangaya shekara 4 da haihuwa na haddace waɗannan cikin taimakon Allah, kuma a bakin mahaifiya na haddace. Irin su la ina ma'anar la, la khaliqu ba mahalicci sai Allah, wala raziqu ba mai arzata sai Allah. Waɗannan dukkanin su ne na haddace su, ban ma san me ake nufi da su ba. Kawai iyayenmu ke lakkana mana. Muna ƙanana muka je tsangaya, baka ma san menene Qur'anin ba, ka haddace mafiya yawansa tun baka san shi menene ba. Lokacin kwakwalwar ta yarinta ne, ba ta da matsala a cikinta. In na je tsangaya ina yaro shekara 4, shekara 5, shekara 6, idan ina karanta surata, misali watakila ina Alhaqa malhaqa, ko kuma ina karanta Ar-Rahman, ko ina karanta Suratul Ahqaf ko Suratul Yasin, in na zauna kusa da duk wanda muke karatu, ko ina kake karanta da yammaci ko da safiya, gabanin mu tashi na haddace na haddace da duk makwabci na. Lokacin da na hada haddan Qur'ani izu 15, 16, 17, in na zo darasu kusan kowace sura ake sai na iya. Sai a ran mai tambaye, yaushe ka karanta ne? Sai ce malam, lokaci kaza last year na zauna kusa da wani, ai yana yin da sai na ji na haddace ta. In zan zauna kusa da mutum biyar, sai in haddace allona, sai in haddace nasu, saboda kowa yana nasa ne. In na dawo a dare sai in canja wajen zama, to duk wanda na makwabce su ma sai in haddace nasu, na haddace nawa. Da safe ma sai in zauna kusa da wasu. To sai zama gaba ɗaya ma baka ma rubuta ba sai Allah ya sa ka haddace. Lokacin memory namu babu wani cefane a cikinsa, ba biyan school fees, babu komai. Yanzu kan ai adult education ne go. So sai mu zo sallah lokacin irin masallatan da muna ƙanana, in mutum ya ɗauko sura izu 40, 30 yana yi, muna can baya ƙanana ba a bari mu shiga sahu, amma in yi tuntube muna baya muna tada shi. Kuma wani lokacin sallah ma baka da nutsuwa cikin ta, amma in dai an yi tuntube a Qur'ani zaka tada shi. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Hikimar ka wannan kawai shine waɗannan surorin kusan kowa a gaban iyayensa ya haddace. Fatiha, Kul huwa, Falaki, Nasi. So kar mu yi wasa da su, akwai alkhairi da yawa a cikin su, kuma akwai kariya da dama. Rigakafi ne na dukkan wata fitina da za a nufe ka da shi, fitinar mutum ko aljani, Allah zai kare ka. Don haka ana karantawa salasa marar, kafa uku da safiya, kafa uku da marece. Na'am.